Kuma sannan ya hana ku yin sallah kan lokaci. Kun ga da wannan halantu mun tau, shin za ku hannu ku daina? Sabon ka ce in ta haina, in ta haina, mun daina, mun daina. Sai da Umar bin Khattab ji daɗi da wannan abu wanda ya faru, saboda shi fi kowa damuwa da yana kamar jiyan nan ba a yi kirki ba tun ba a haramta. Kaga wannan abin san kawo ya nuna maka akan kawo wani hukunci sannan ana nan domin tarbiyyar zuciyar mutane, sai kuma a janye wata ran a kawo wani a janye. Mun wannan ayan ga shi ayoyin da makaranta an kawo hukunci na cewa duk wanda yake gana da manzo daga cikin su ya gabatar da sadaka kafin ganawan. Daga baya sai aka soke, kusan ma babu wanda ya yi amfani da abin. To haka lamarin yake. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake ma'anar min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ma nansakh min ayatin, ba ma goge wata aya mu shafe ta, aw nunsiha ko kuma mu mantar da kai kafin ta kwata, na'ti bi khairin minha, a sai mun zo da wanda tafi ta zama alkhairi, aw mithliha, ko mu kawo tamkarta. Haka muke. Sai Allah ya ce ayan gaba.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الله الكذب وهم يعلمون.
Na Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gama da magana abin da ya shafi rashin takura ba a takura manzon Allah sallallahu da yawan tambayoyi, a nan kuma ya komo zai magana akan munafukai da Yahudawa. Asalin zancen akan munafukai ne. A nan yukhbiru ta'ala munkiran 'ala al-munafiqina bi muwalatihim al-kuffar fil bar. Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana magana yana mai sukan munafukai bisa soyayyar suke nuna kafirai a ɓoye. A ɓoye suna matuƙan soyayya gare su. Wahum fi nafsil amri la ma'ahum wa ma'al mu'minina. Alhali a asalin al'amari su ba sa tare da Yahuda ko ba sa tare da mu'minai, don ba su yarda da abin Allah shi kaɗai ba azza wa jalla, ko ba su yarda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon sa ba ne, sannan kuma ba su yarda da addinin Yahudanci ba kwata-kwata, ba sa tare da can, ba sa tare da can. Kamar yadda Allah ya faɗi a wani waje, muzabzabi na bai zalik la ilaha ula'i wa la ilaha ula wa man yudlil Allah falan tajid lahu sabila. To mana ta muzabzabi na bai zalik, masu kai kawo ne tsakanin musulmai da kuma Yahudawa. La ilaha ula'i ba sa can, wa la ilaha ula'i ko ba sa cikin waɗannan. Wa man yudlil Allah, duk wanda Allah ya batar, falan tajid lahu sabila, ba za ka taɓa iya samu mai hanya wanda yake na shari'a ya bi ba, a ce ya kuma yana bi daidai, bai yiwuwa. To haka Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani akan a nan sai ce alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Ita shin baka gani ba, baka yi dubi ba zuwa ga ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, bisa waɗanda suka yi soyayya suka jibanci lamarin waɗancan mutanen da Allah ya fushi da su. Su Allah ya fushi da su? Su wane ne Allah ya fushi da su? Yahudawa. Ake gairin maghdubi alaihim wala dhalin. Su wane maghdubi wanda Allah ya fushi da su? Yahudawa. Azzalin wanda a batattu kuma su waye? Nasara. Ba an tara yin da zina tawalli, shin baka gani ba Baka yi dubi ba zuwa ga mutanen nan waɗanda tawallau qauman ghadiba Allahu alaihim, wanda suka jibinci lamarin mutanen nan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fushi da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya yi fushi da su, amma kuma sai zama da su duk da cewa sun imani, duk da cewa imani da baki ne bai kai cikin zuciya ba, sun yi fushi abin da ya zama na sun riƙe su su ne waɗanda suke ƙauna. Abin da ake nufi su ne al-yahud alladhina kana al-munafiquna yumali'unahum wa yuwalunahum fil batin, wanda munafikai ke ƙauna da Yahudawa suke karkata gare su fil batin a ɓoye, wajen suke zuwa suka ba su tambayoyi kan za su so su kure wa manzon Allah da mu'minai. Yahudawa ke ba su irin wannan, sai su gaya musu ya kuje ku ce kaza. To mu idan mun samu labari da gudu za su kuma su gaya ma Yahudawa, ai mutum ya ce kaza ya ce. Sai kuma sai su ce musu da ku kuma koma ku ce musu menene kaza menene kaza aikin su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma hum minkum wala minhum, su munafikan nan ma hum minkum ba sa cikin ku, duk da su a baki suna ce mun imani, wala minhum kuma ba su da cikin Yahudawa. Su waɗannan munafikai ba sa can ba sa can, kamar da ake ne muzabbabina baina zalika, waɗanda suke ƙaunar Yahudawa ma ba sa tare da su, haka kuma ba sa tare da ku. Wa yahlifuna ala al-kadhib ko amma suna rantsuwa akan ƙarya, wa hum ya'lamun, alhali sun san ƙarya ne. Yani al-munafiquna yahlifuna ala al-kadhib wa hum alifuna bi annahum kanu fima halafu wa huwa al-yamin al-jamus, wala siyama fi mithli halihim al-la'in. Suna rantsuwa na gamu, rantsuwa na kasan abu kaza ƙarya ne, ka rantsa ya kai, duk da sun san cewa abin ƙarya ne, musamman abin da shafi wannan lamari, a'udhu billah. Fa innahum kanu idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza ja'u ar-rasula halafu lahu billahi annahum mu'minuna wa hum fi dhalika ya'lamuna annahum yakذibun. Idan sun samu mu'mini suke mun imani, sun zama za su ce mun imani mun yadda kai annabin Allah ne, alhali sun san kuma ƙarya suke yi, fi ma halafu bihi, cikin abin da suka yi rantsuwa suka ce su ɗin nan suna kai. Limaza da annahum la yataqiluna sidqa ma qalu, domin su a zuciyar su kansu ke da abin da suke faɗi ɗin ba sun san ba gaskiya ba ne. Wa in kana fi nafsil amri mutabiqan, duk da cewa abin da suka faɗan haka, amma zuciyar ba su yarda ba. Amanna ne bi afwahihim wa taba qulubuhum wa aktharuhum al-fasiqun. Sun imani da baki, zuciya ba ta yarda ba, kuma mafi yawan su fasikai fasikai. Bisa Allah subhanahu wa ta'ala a nan bayan ya faɗi wannan magana nasu ya ta ya nufin alƙali sun tsohon ya alamu alhali suna cewa wato Allah ya ce da haka. ولهذا شهد الله بكذبهم في إيمانهم وشهادتهم بذلك. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da cewa ƙarya su abin da suke faɗi a kamar yadda yake faɗi a wancan sura, idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Idan munafikai suka zo ne ka sai su ce mun shaida, mun tabbatar da cewa kai manzon Allah, kai annabin Allah, mun yarda da kai. Wallahu ya'lamu innaka la rasul. Allah subhanahu wa ta'ala ya san kai ɗin nan manzon, amma wallahu yashhadu, Allah yana shaidawa cewa innal munafiqina lakazibun, munafikai ƙarya su ba gaskiya ba. Wa ya'rifuna al-kadhibi wa hum ya'lamun, wanda faɗa nan su dai kawai ittakhadhu aymanahum junnatan, su riƙi rantsuwa da suke su a cikin imani ta zama musu garkuwa, kariya Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi na Abdullahi bin Mas'ud, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum. An umarce ne ya ce hatta sun ce da ban bautar gaskiya sai Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Idan sun yarda da haka, asamu minni dima'ahum, sun kuɓutar da jinin su bari. Da kuma ittakazu aymanahum junnatan, sai suka riki cewa da suke sun imani ya zama musu garkuwa, kariya. Fasaddu an sabilillah, sai suke hana mutane su bi hanyar Allah, domin da zaƙin baki da surutu ko wasu kuma je sai aka ku mu hankali ba, mu mun je mun zauna da Muhammadu mun ce mun imani, amma da yawa mun gane ba gaskiya ba ne, mun watsar. Da haka yawan surutu sai su bugi hankalin wani sai bi sai ya ji cewa innahum sa'a ma kanu ya'malun, abin da suke aikatawa ya muna ba shi da sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah ya tabbatar da cewa su maƙaryata ne, sai sun
أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala zai kama su a take, sai ce yana jiran a madakata, inna rabbaka labil mirsad, lalle ubangijin ka yana madakata yana jiran. A'adallahu lahum azaban shadid, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu tattalin azaba wanda yake mai tsanani. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, lalle abin da suke aikatawa ya munana, wato yana nan yana jiran su a dalilin ayyuka da suke yi miyagu, akwai azaba mai tsanani yana nan yana jiran su. Me suka aikata wanda yake mummuna din mafi muni? Wa hiya muwalatul kafirin, shine soyayya da ƙauna waɗanda suke kafirai alhali suke mun imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai da masu taɓa bai shawara akan cewa a kashe su ma, manzo Allah ya kara kashe su a wasu, tunda su suna nan a cikin shirka, suna tare da mu, kowa na gani kamar nama, alhali kuma su kafirai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan na sa a kashe su, yuqalu inna Muhammadan yaqtulu ashab, haka ai Muhammad yana kashe sahabban, ya ja mutane bayan sun zai su sun imani da kuma na kashe. Kamar yadda za a faɗi kenan. Da shi sa sai na ce mu bar su a yi tararrashin su, ana kyautata musu har za a samu wanda za su yi imani na gaskiya. Abin da sai aka samu mafi muni shine soyayya ga kafirai da kuma kyautata musu, wa ma'adatul mu'minin, da kuma gaba da mu'minai, wa jishuhum, da kuma yaudaran mu'minai. Wannan suna ayyuka miyagu wanda suka aikata. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ittakazu aymanahum junnatan ana a can ma suratul munafiqun ya ce ittakazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, ko sai ce innahu sa'a ma kanu ya'malun. Nan kuma ittakazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah falahum azabun muhin.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ittakazu aymanahum junnatan, su dai kawai su riƙe imani da suka yi, rantsuwa da suka yi na cewa sun yi imani, to riƙe shi garkuwa, kariya wanda zai hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe su, kamar yadda na faɗi a hadisi na Abdullahi bin Mas'ud wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Innahum wa lahum azabun muhin, suna da azaba mai wulaƙantarwa a ranar tashin alkiyama idan suka je gaban Allah subhanahu wa ta'ala bisa abin da suka bayyana na imani Cewa sun yi imani da Allah a baki, sannan a zuciya ba su yarda ba. Wattaqau bil imani al-kaziba, da kuma taqiyya da suka yi, suka ce sun yi imani wanda yake ƙarya ne. Fa zanna kasirun mimma la ya'rifu haqiqatu amrihim sidqahum, da dama wanda ba su san menene haƙiƙanin lamarin su ba, su suka yarda cewa ai suna cikin, amma sai ka samu yana tattaunawa da su faktar bihim, cewa sun imani ɗin nan sai suka ruɗe su. Wannan ruɗa da suka yi, Allah ta fasaddu an sabilillah, sai suka kange wasu mutane barin bin hanyar Allah. Fa hasala bi hada saddun an sabilillah li ba'd an-nas, sai zan wannan sun hana wasu mutane su bi hanyar Allah. Kuma ma sai je ma sai ta ai ba sai ka je ba, ni ma na ishe ka, ba sai ka isa zan Muhammadu ba, ni ma na isa na baka bayanin abin da ke tafiya. Da ya tashi magana sai ce Muhammadu dai wani mutum ne wanda yana so ya zama sarki ne a duniya kowa. Kuma ya zo mu Muhammadu, annabi Muhammadu sai ce nashhadu innaka la rasulullah, mun yadda kai annabin Allah, ai ba kuma to ba ta ba. Idan ka koma gefe sai ce malikun min al-amlak, sarki ne daga cikin sarakun, yana so ya mulki duniya ne kawai, kuma yana so mulki larabawa gaba ɗaya, shi ne yake yin wannan abu. Falahum azabun muhin, suna da azaba mai wulaƙantarwa. Fi muqabalati mamtahilu min al-half bismillahi al-azim lil iman al-kadhiba, cikin abin da suka aikata na rukar da mutane wajen rantsuwa da sunan Allah bisa abin da sun san ƙarya suke. Yanzu ma Allah ya yi musu alƙawari, falahum azabun muhin, suna da azaba wanda yake mai walaƙantar. Da yi wa ga aswatul munafiqun, duk abin da za a yi magana abu ne wanda yake zai yaudar ayatawa nasu sai sun imani su dawo su fita. Kuma idan ka kalle su a zahiri a gaban manzon Allah, idan ana manzon Allah na karantarwa, sai ya kamar sun fi kowa imani. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, kai ne sauraro da ke za a gan su jikin su zai riƙa baka mamaki yana burge. Wa in yaqulu tasma li qawli, idan suka faɗi magana za ka ji maganar ka annahum kutubun musannada, ta ce wani itace ne wanda aka jingine shi. Ya zabu na kulla sayatin alaihi, duk abin da suke kullum tunanin suke kamar Allah ya zai saukar da aya za ta a kansu, za a tona asirin. Allah ya ce humul adu, waɗannan su ne maki. Humul adu fa hazaruhum, ku kiyaye ku guje su. Qatalahum Allah, Allah ya riga ya tsine musu. Anna yufakun, ta yaya suke karkatar da mutane barin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Fa sha wahala kullum idan cikin ku kuna addini, kuna musulunci, sai zama da wani mutum sai ya musulunta, ya ce musulunci zai kuma sai zama yana da ƙwazo. Kafin ku an kada da cikin ku, domin son addinin shi za ku jai ana tafiya ana tafiya, to ba wanda zai zama ku zaman ƙasa kamar wani, domin babu abu wanda yake mafi alkhairi, abu wanda yake zai iya cutar da kai kamar Allah ya taimake ka, ka riga ka gane wani ba ba namu ba ne. Amma idan baka gane ba, yana nan a kafircinsa, ta kuma za ka ɗauki wani sirri na musu aiki. Shi kuma Allah yake samu ya kai sai ce ne. Na'am.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lan tughni anhum amwaluhum, Dukiyoyinsu ba za su wadatar da su komai ko ‘'ya'yansu ba za su wadatar da su komai ba daga Allah subhanahu wa ta'ala, ba sa iya kare musu komai na azabin Allah. Ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, waɗannan ɗan wuta ne, a cikin wutan za su dawwama. Saboda haka da dukiya da ƴaƴa da suke gani suka mallaka ba sa kulla musu komai. Kamar da aure zai ma yayi wannan dan tuwa yan wal wala da min Allah ya ulaika ashabun nar hum fiha khalidun wa ma lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a innahum sa'a ma kanu ya'malun. Dukiyar da ƴaƴan ba ta iya wata musu komai daga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda abin da suke aikatawa ya riga ya munana, ba abu ne wanda yake da kyau ba. Sai ce yau mai ba'athuhum Allahu jami'an.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yau mai ba'athuhum Allahu jami'an, ranar da Allah zai ta da su gaba ɗaya, da su munafikan kamar Yahudawa da sai musu magana da mu'minai, za ta da su gaba ɗaya ranar tashin alkiyama kenan. Allah ya ta da su a farfajiya guda ɗaya gabaki ɗayansu. Fa ya suna lahu, a lokacin da su sama Allah rantsuwa, kamar ya suna da kuma kamar yadda suke muku a duniya cewa idza ja'aka al-munafiquna innaka rasulullah. Idan suka zo wajen manzo Allah ce mun ce da kai annabin Allah. Ana ila yau yi rantsuwa wa ya'rifuna al-kadhiba wa hum ya'lamun, suna rantsuwa kan ƙarya suna sane yadda suka muku a duniya. Idan Allah subhanahu wata'ala ya tara su tun daga farkon har ƙarshe, kuma ba zai rage kowa ba, kowa zai tashi. A lokacin ma zai suka ba kamar bakin su ya ƙwace su. A yari kuma lahu kama ya rifuna lakum, sai su dora yi ma Allah rantsuwa kamar yadda suke muku a nan duniya rantsuwa. Wa ya samu na annahum ala shay, kuma sai su riƙa ɗauka a ransu cewa suna kan wani abu na addini a dalilin rantsuwa da suka ma Allah subhanahu wa ta'ala zai taimaka musu, ka annahum kanu ala al-huda wal istiqama, kamar suna kan shiriya ne da kuma bin Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kanu ya'rifuna lin nasi fi dunya, kamar yadda a nan duniya suke ma mutane rantsuwa. Li anna man ata ala shay'in, domin duk mutumin da ya tashi akan wani abu, mata alaihi, akai zai mutu. Wa wulida alaihi, kuma kai da tashi sun mutu akan munafurci, suna rantsuwa mun imani, alhali iya baki ne, ba su shiga zuciya ba, suka mutu a kai. Sannan ran kiyama sai aka tashe su a kai, sai suka ɗauka kamar hujjarsu na duniya shine hujjarsu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wa ya'taqiduna anna dhalika yanfa'uhum inda Allah, sai su ɗauka cewa zai amfani su a wajen Allah wannan rantsarar da suke yi, kama kana yanfa'uhum inda nas, kamar yadda a nan duniya suke ma mutane yake amfana su ta ƙare raki. Fa yajurruna alaihim al-ahkamu zahira, sai mutane su ba su ce to inda kuma rantsuwa sun fice sun ce sun imani, sun ce aka da haka kuma mun yadda. Kaga sun gina su akan ahkamu az-zahira, hukunci na zahiri. Wannan shine yana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a kashe su gaba ɗaya. Yace in na kashe su za ce inna Muhammadan yaqtulu ashab, Muhammadu yana kashe Sahabbansa, tunda wanda yake ne da shi ba ruwansa, yana ga wannan sahabi ne wanda yake na gaskiya. Za su yi ta rantsuwa wa ya samu na annahum ala shay, kuma su ɗauka abin da suke yi wani hujja ne, rantsuwa da suke yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu cewa ya zama hujja, ya ce ala, ku saurara, innahum humul kadhibun, waɗannan mutane maƙaryata ne. Ya ƙarfafi magana ya sake maimaita cewa maƙaryata ne. Hadisi ya zo Sa'id bin Jubair, idan Allah ya tabbata a gare shi, cewa lalle Abdullahi bin Abbas, idan Allah ya tabbata a gare shi, ya ba shi labarin cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana fi dhilli hujratin min hujrihi, amma Allah ya kasance wata rana a inuwar wani ɗaki daga cikin ɗakuna na gidansa, wa indahu nafrun min al-muslimina qad kana yaqlisu anhum adh-dhilla. A cikin su akwai wasu daga cikin mu'minai, akwai musahabban sa kai sun zo sun zauna tare da manzon Allah, inuwa har ya so ya gaza musu, bai kai su. An sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innahu sayatikum insanun yanzur bi ayni shaytan, ya ce dan lokaci kaɗan wani mutum zai zo nan wanda yake gani da ido na shaytan, wato shaytan na tare da shi. Fa idza atakum fala tukallimuhu, in ya zo kar ku mai magana, a yana nufin munafiki. A ga rajulun, sai ga mutumin ya zo azrak, wato jikin mutumin kamar yanayin ƙasa. A da hawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa kallahu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira mutum ya magana shi, fa qala, sai manzo Allah ya ce da shi, alama tastumuni anta wa fulan wa fulan, me yasa da kai da wani da wani kullum kuke zagi? Duk inda ba wani zagi an ta kuna ta zagi, me yasa? A zakara nafran, ya ambaci mutane masu yawa da awon da asma'in, wanda ya kira sunan sa wani wani wani. Kala Abdullahi na Abba ya ce har malakar rajul fa da'awu, sai mutumin ya tafi je kira ya waɗannan mutane da manzon Allah ya ƙirga cewa da shi wanda ya zon da su suna zagin sa, fa hada lahu wa tadru ilayhi, sai suka yi rantsuwa suka ce wallahi tallahi, wa tadru ilayhi, kuma suka kafa hanzari cewa mu ba ma zagin kuma ba ƙarya ce, ba ma zagin ka, ba ma sukan ka. Kala Abdullahi bin Abba ya ce fa anzala azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan gaba, fa yahlifuna lahu, za su yi wa Allah rantsuwa, kama yahlifuna lakum, kamar da suke muku a nan duniya, wa ya samu annahum ala shay, kuma su ɗauka cewa abin da suke faɗi ɗin nan gaskiya ne, suna kan daidai. Ala innahum humul kadhibuna, ku saurara, lalle waɗannan mutane su ne waɗanda suka makarata. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito a Musnad nasa, haka Ibn Jarir al-Tabari shi ma ya rawaiti wannan hadisi a tafsirinsa na tafsirul Tabari. Sai ke karanta wannan aya don ƙarshe. ثم na'am.
استحوذ استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله، أولئك حزب الشيطان، ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Kun ga rantsuwa suka dinga yi, wallahi tallahi ba ma kaza, ba mu aikata kaza ba, ba mu aikata kaza ba, suna ta ƙarya. Wannan ya kama da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala akan halin mushrikai, thumma lam takun fitnatu, idan aka tashi ran kiyama hujjansu ba zai kasance ba a gaban Allah. Ba ta gaji suna cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi ubangijin mu ba mushrikai ba. Kuma duk da nan a duniya shirkan su sai shi ba Allah ya ce unzur kaifa kadzabu ala anfusihim, kadiba ga yadda suke ma kansu ƙarya, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Alloli da suka riƙa a duniya za su cece su, yanzu kuma sun neme su sun rasa ba.
Isa Allah to man azalla mai da min dunillahi, ba wanda yake zama kan ɓata, ba wanda yake kowa lalacewa kamar mai bautan wani Allah wanda ba zai iya amsa masa. Ila yau mai kiyama an du'a in gafiru nan tashi a gaban Allah game da bautan su aka yi, da kiran su da aka yi, da fifitawa, da neman tabarruki, da neman wasila da aka yi a wajen su, gafilun za su ce ba mu san ana yi ba kuma ba mu sa. A yi kuma nan duniya ka rungumi abin da yake daidai, ka kama abin da yake gaskiya, sai ka kuɓuta ka tsira. Amma kar ka yadda ka mutu ka tafi akan fata. Idan har ka je za ka yi ƙarya, Allah ta unzur kaifa kazabu ala anfusihim, kadiba ka ga yadda suke sama kan ƙarya. To me yasa istawa alaihim shaytan? Saboda shaytan ne ya shugabantu a kan, ya zama shi ne jagora, suna bin sa. Fa an tsara zikrullah, sai hana su bautan Allah. Zikrullah a nan zikirin Allah, hamdala, hasbala, hauqala, sallah, azumi, hajji, zakka. Da ya magana zikrullah a nan shine ne sallah. Shaytan ya jagorance su, ya shugabance su, fa an samu zikrullah, ya mantar da su ambatan Allah kwata-kwata, wato shine sallah ba sa kiyaye shi kwata-kwata. Na'am, ulaika humul kafirun ko waɗannan istawla alaihim shaytan fa an samu zikrullah, ulaika na hizbu shaytan, waɗannan su ne rundunar shaytan, rundunar shaytan kenan wanda shaytan ya mantar da su daga ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Fa an samu zikrullah, ya ɓata ya mantar da su daga sallah. Yasa mutanen da za su cewa ga yakun taru ba sa sallah idan a ƙauye kuke, wani babban gida kuke zaune, a ce ba a yin jami, to wanda suka kasance a haka sun yi hasara. Hadisi daga Abi Darda yadda Allah tabbata gare shi, ya ce sami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min salasatin fi qaryatin wala badrin, ya ce ba za a taɓa samun mutum uku ba a wani alƙarya, su kai uku a inda suke zaune, wala badrin ko a wani ƙauye, su kasance a wajen la tuqamu fihim as-salah, ba su tsaye da sallah fi jam, illa qad istahwaza alaihim ash-shaytan, fa sai shaytan ya shugabantu akan ya zama jagoran sabuwar ya taɓa ɗora su akan hanyar kirki ba sai hanyar ƙasa. A alaika bil jama'a, ita ina ma horo, na hore ka da yin sallah na jami'i. Fa inna ma ya'kulu dhibul qasiya, kura ma kanta ai wararriyar dabba take iya kamawa. To kai ma muddin ka shiga jami'i za ka tsira, lada ninkin ba ninkin, da dabbobi za su taru a buɗe, kura ba ta yi shiga fita. Da dabban da ta ware, inna ma ya'kulu dhibu al-qasiya, kura tana iya kama wararriyar dabba, sai kama. Allah ce ulaika hizbu shaytan, waɗannan su ne jama'an shaytan, yani allazina istahwaza alaihim ash-shaytan fa ansahum sallah, su ne waɗanda shaytan ya jagorance su, ya mantar da su yin ibada. Ala kusura inna hizba shaytan humul khasirun, lalle rundunar shaytan jama'an sa humul khasirun, su ne masu taɓewa, masu hasara. Domin duk wanda ake shaytan ya jagorance ka, ai wuta zai kai, wuta zai kai ka. Domin Allah ya nuna mana a wutan ma shi ne zai zama shugaba. Mutane za su dora ni nauyi su kai tabbatar da mai a ni dai na kawo muku, na gyara muku abu, na wanke na shi ne daidai, kuma zuciyanku ta ɗauki wannan tabar na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala sallam lamma qudiya al-amru inna Allah qala sallam lamma qudiya al-amru inna Allah, shaitan zai ce bayan gama yanke hukunci, inna Allah Hadith farada alaikum, Allah ya farlanta muku, Allah ya ce ku yi kaza, ina za ka da amara ku wa amarkum fa akhlaftum, sai ma nan da ku yi kaza za ku samu ɗaukaka da daraja, sai na saba muku. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kanku. A wutan ana tare da shi. Ma ana musrifukum, a yanzu ni ba zan iya taimakon ku ba, wa ma antum bi musrikhi, kuma kuma ba za ku iya taimako na ba. Inni kafartu ma taraktumuni min qabl, biyayya da kuma mun a duniya na rabu da shi, ni yanzu ba na tare da wannan. Inna zalimina lahum azabun alim, lalle azzalimai suna da azaba wanda yake mai raɗaɗi. Saboda haka abin da shaidan ma zai gaya musu kenan, zai sa rundunansa sun bi shi. To menene abin da yake daidai? Shi ne ka buga sammako, ka dage wajen ibada, musamman sallah ta farilla da sallan nafila. Yau manzo Allah ya ce man khafa adla ko man adla balaga manzila ala inna salata Allah ghaliya ala inna salata Allah janna. Duk wanda ya ji tsoro yana kan bari samu aljanna ba, a dalaja sai tashi ta sallah, sallah ta nafila da sallah na farilla. Amma adala duk wanda yake kiyamul layl, irin kuma salloli da aka dora mai dole, balaga manzila, zai kai yadda yake so kai din. Kamar mai tambaya tambaya ta ina ne, sai ta kusa ala kusa ina suna Allah ya galiya, hajar Allah tana da tsada. Ala kusa ina suna Allah ya janna, lalle hajar Allah ita ce aljanna. Wa billahi tawfiq. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.